Aha Edutainment.
Aha Edutainment. Aha Edutainment.
Gabatar muku da
Tsarin iyali a Musulunci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, wannan channel mai albarka zai yi bayani game da tsarin iyali a Musulunci da kuma tsarin iyali na gargajiya. Shi dai tsarin iyali shine mutum ya dinga samun tazara tsakanin haihuwa zuwa haihuwa. Ba tsarin iyali da 'yan zamani suke nufi da family plan wanda kwata-kwata a hana haihuwar ba. To shin ya halatta ne ko bai halatta ba? Malamai sun yi bayani a wata amsa da Ibn Baz ya bayar game da yin tsarin iyali. Tsarin iyali na Musulunci akwai wanda ya tabbata tun lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna yi, shine ake cewa azalo. Shine yayin da mutum yake saduwa da matarsa, daga lokacin da ya ji zai fitar da maniyyi sai ya zare azzakarinsa sai ya fitar a waje. To wannan shi ake nufi da azalo. Sai malamin ya ce in dai an yi hakan da manufa ta cewar lokacin mutum baya son samun ciki ko kuma matar ba a so dandanan ta dinga haihuwa akai-akai domin ta samu ƙwari yadda za ta kula da yaranta, to wannan ba laifi, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi a lokacin kuma bai hana ba a lokacinsa. To wannan shine azalo. To a gargajiyance kuma akwai abubuwa da dama da ake amfani da su. Yau wanda za mu bayar shine za mu yi bayani ne game da tsari na man darbejiya. Ya ake amfani da man darbejiya? Macen da za ta yi wannan ta tabbatar kin siyo mai mai kyau, domin akwai marasa kyau a kasuwa. To tabbatar dai mai kyau ne. Idan mace ta tanadi wannan man, sai ta yayi wannan man kuma ta tabbatar lokacin da mijinta zai kusance ta. Idan mace ta auna lokacin da mijinta zai kusance ta ko shi ya auna lokacin da zai kusanci matarsa, to sai a shafa wannan man darbejiyar a cikin farjin mace kafin a zo saduwa, alal aƙalla da awa 3. To idan an kiyaye wannan, insha Allahu idan an sadu a wannan lokacin shi ma ciki ba zai samu ba. Domin yin azalo ɗin yana da wahala, domin fitar maniyyi a cikin kafa na mace kusan shi ne isar gamsuwa ga ita matar da shi mijin. Shi yasa da dama ba kowa yake iya wannan ba. Wasu da dama ma suke dinga shan ƙwayoyi, wasu ƙwayoyin kuma sukan bayu zuwa ga cutarwa. Wasu ko dai cikin ya tafi gabaki ɗaya, daga baya a zo a ta neman yadda za a samu ciki a rasa, ko kuma jini ya ɓarke. Da fatan Allah ya sa mu dace. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.